Barka da zuwa tashar tsakar gida. Sarkin Buhari mijin Zahra ya sayi zaki don kiwo. Jaruma Zainab Abdullahi ta amurce, Madan Korede ta jawo kanta zagi. A yau jaruma Zainab Abdullahi ta amurce, inda ajiya aka shirya 'yar ƙwarya-ƙwaryar fati wanda zallan mata ne ba maza, sai Abdullahi Amdaz mawaƙin da nishaɗantar da baƙin da aka tara. Sai dai ba ango ba kuma jaruman Kannywood sosai, sai Aisha Aliyu Tsamiya da ɗan ɗaiɗaikun jaruman da ba za a rasa ba.
Zainab ɗinmu, Allah ba da zaman lafiya. Gaskiya kin yi kyau wallahi.
Ga ɗaya daga cikin ke a ci gaba da iya ne saboda Wa kenan?
Zainab.
Me hannun iska? DJ mai hannun iska. DJ mai hannun iska.
Mai san ki ne zai baki ruwa na sanyi, an wanki ne to sama karki shayi, ke amarya ware na. Sai ki farin ciki kin samu daki, mai ƙaunar ki shi an ka baki, zabin ki ne shi Allah yau ya baki, to da muke sha kowa amarya ya amarya.
Ahmad Indimi mijin Zahra Buhari sarki ga shugaban ƙasa. Shi ko wani abin al'ajabi yayi inda ya fara wallafa hotunansa da wani farin matashin zaki, inda ya bayyana shi a matsayin sabuwar dabba da zai dinga kiwo. Wanda ya wallafa hotunansa a shafinsa na Instagram gami da bayyana cewa yana son sabuwar dabbar tashi. Sai dai mutane da dama sun shiga mamaki da bayyana ra'ayoyinsu kan wannan sabuwar dabba tasa. Domin mutane na ganin dabba ne mai matuƙar hatsari da bai kamata ya zama a cikin al'umma ba, inda da dama ke ganin hakan ganganci ne da barazana ga rayuwarsa da ta iyalinsa. Wannan al'ada ta kiwon dabbobi masu hatsari al'ada ce da ta fi tasiri a cikin Turawa, wanda wasu masu hannu da shuni da wanda suka jiƙu da boko ke ɗaukowa. Wanda da dama kan yi kiwon macizai, kada, zakin har ma da damisa, duk da ana ce mata ƙi sabo. Ai dama an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya sai kura. Sai mu ce Allah ya raba lafiya. A nan kuma jaruma Maryam Aliyu Obaje, wadda aka fi sani da Madam Korede, ita ce ta sake jawo kanta zagi da cin mutunci bayan da ta wallafa hoton kafaɗarta ta yi zanen tatu, inda aka rubuta mata "Thank God." Ita dai wannan al'ada ta zanen tatu al'ada ce da ko a cikin Turawa ake kallon masu yinta da ba mutanen kirki ba, domin zane ne da ake yin sa da wuta wanda sai dai ka mutu da zanen ko kuma a ɗora maka wani zanen akai don batar da abin da ka rubuta. Ko da ganin wannan rubutu an yi ta maganganu marasa daɗi ga jarumar, wasu na bata shawara da nasiha, yayin da wasu ke zaginta da Allah wadai, yayin da wasu kuma ke ta'allaka hakan da neman suna, wanda ko a kwanaki ta taɓa jawo cece kuce bayan da ta wallafa hoton gwajin cutar kanjamau da ta yi.